A daidai lokacin da ake tsaka da hutun 'yan makaranta na ƙarshen shekara da ake cema vacance ga bisa al'ada a nan Nijar, wasu na komawa makarantun Islamiyya yayin da wasu ke yin bulaguro ya zuwa wasu garuruwa ko ma ƙasashe don samun hutu, yayin da wasu kuwa ke kwashe tsawon watanni 3 na yin wasanni da gararan ba a cikin gari. Kan haka ne ma wasu iyayen ke kira ga iyayen yara na su ɗauki dukkanin matakan da ya dace don ba wa 'ya'yansu damar yin karatun addinin Musulunci a wannan lokaci kafin ƙarshen hutun, tare da nuna rashin dacewa na saka yara suna yin wasanni a ko'ina a cikin gari maimakon su ci ribar wannan lokaci na hutu kafin komawa makarantun na boko. Mamman Rabi'u da ake cema Alfauzan, wani mazaunin birnin Agadez, ya yi kira ga iyayen yara na su kula ga 'ya'yansu a wannan lokaci tare da kai su makarantun Islamiyya domin su ci gajiyar wannan ɗan lokaci.
Da an yi futu, abu na farko ya kamata bayan ka binciki yaron ka, ka san menene ya samu alkwal, to ya kamata kuma ka kai ma malamin makaranta shi ka damƙa mai shi, ya zama nan ma cikin watan na uku shi karatun Alkur'ani Allah ya mishi albarka. Gaskiya fi sabilillah ba ɗaya yake ba da lakwal, alhamdulillah duka akwai albarka ciki, duka ilimi yana da albarka mai, amma babbar albarka mai yawa mai yawa an yi samun ta akan karance karancen Alkur'ani da karanta addinin mu musulunci. To kenan wannan wata biyun da kake gani, wallahi yaron ka in kai ƙoƙari ka kai shi ga malamai ko da wani gari ne, ya bar ganin ka yi wannan wata biyun kafin a sake koma alkwal, wallahi zaka ga tarbiyyar da zai samu, inda zai dawo ka auna, zaka ga tarbiyyar da zai samu ta fi ta shekaran ma da zai same ta alkwal. Ba mun rena tarbiyyar lakwal ba ne, la la la, kar a fahimci haka. Mu duka mun yi lakwal, kuma yanzu ma yaran mu suna lakwal, kuma alhamdulillah alhamdulillah akwai mushira, akwai magabata da dama a lakwal masu tarbiyya wanda muna gani wasu sun ma yi mu tarbiyya ma a makarantar namu na Islama. Eh, alhamdulillah. To wannan shine muke so iyaye su yi amfani da shi, kar a ɗauki futu wasa, kar a ɗauki futu futawai gaba ɗaya, ka a fahimci wannan Hausa ya zama da yaro in ya to futu futa kawai zai baka damu da komai nashi ba. A'a a'a, wannan suna ne kawai. Shine babban kiran da muke yi na farko dai ga iyayen yara, tunda yaran nan da kuke gani amana ce. Yau ko ba duniya ba, musamman ma duniya, tunda yanzu kusan duniya ce ake ta ruguguwa. To duniyar ma an baka ƙoƙari ba yaron ka ya samu irin waɗannan ilimin muka guda biyu, ya samu wayewa a ciki. Yau ku diba ku ga halin da muke ciki. Yau halin da muke ciki ya nuna mana cewa kan mu sake da yaran mu. Yanzu ku diba ku gani irin wannan 'yan ta'addar da terrorism kinnan, yara ne 'yan disattan sazan canzan muna gani ana kashe su, 'yan bantan. Wannan ku da kanku kun san cewa akwai rishin karatu, rishin karantar da su da rishin samun tarbiyya. Ku gani, to wannan kuma farautar su ce ake yi. Yau in kai saken yaron ka irin wannan, su ma suna nan cikin duniya wanda farautar irin wa'an ga yaran suke yi. Dan ba kan cikin da kake gani, in kai profite, in ba kai wasa ba cikin su za su profite su zai maka yaro, kuma su juya mai ƙwaƙwalwa, ba sai sun bashi wani abu ya sha ba. Su ma karance karance ne irin nasu can na banna suke karantar da yara. To saboda haka mu gane mahimmancin yara, su ne muke so su tallafe mu ko da muna raye, in mun tsufa su su tallafa mana. Ɗaya kenan. Sannan kuma babbar fa'idar yara wadda kowa sani cewa yau in ka mutu yaron ka shine zai yi maka addu'a, yi maka addu'a, kuma Allah yi maka rahama ya karɓa addu'a. Addu'an nan kuma ba za ta yi ba sai an kula da yaro, an bashi tarbiyya musamman irin ta addinin musulunci. To saboda haka muke so kar a yi wasa da wannan watan 3 zuwa wata 2 akan miƙa ma yara su wajen makarantun addinin musulunci, saboda shine haƙƙin su babba. Lakwal haƙƙi ne, amma ba ta kai haƙƙin fahimtar addini ba yaron ka yi, saboda shine za a tambaye shi gobe kiyama, shine kai da ka haife shi za a tambaye ka gobe da kiyama. Magana ta gaskiya, duk da muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala da yake ya ba mu shugabanni ma masu ƙoƙari, alhamdulillah, kuma suna hanga da suna da mahanga biskan wannan addini.
A ɗaya gefen kuwa, Mamman Rabi'u Alfauzan ya nuna cewa tattalin yara na da amfani, ganin yaro ba a san wanda zai ci amfaninsa ba, tare da nuna cewa kula da su abu ne mai mahimmanci.
Yaro ya zama na kowa ne. Yau yaran nan suna cikin bakin ciki, muna cikin bakin ciki, suna cikin farin rai, duk abin da muke dan faranta musu ne, domin mi in mun zo mun zamana mu ma su faranta mana. To saboda haka a kiyaye, a yi ƙoƙari a kiyaye, a kula da yara. Kar ya zama da ka tura yaro lakwal ko da ka tura yaro makaranta shikenan. A'a, yanzu zamani ya canza, a yi hankali. Ko da kwanjan ya zo ko vacanskin, ko da yana lakwalkin ma, ka riƙa ƙoƙari kana lura da mi ake koya mai basa tarbiyyar shi, menene har malamin musulunci har makarantun musulunci ma ku riƙa lura da mi ake koya musu.
Sama da biliyan 2 da jika 500 na kuɗin sefa ne za a kashe don gudanar da ayyukan magudanan ruwa da kuma hanyoyi a wasu unguwanni na birnin Agadez.
Wadda furojen nan da ake cema PDROM za ta aiwatar da shi da ke samun tallafin gwamnatin Nijar da kuma Bankin Duniya. An kaddamar da fara wannan aikin ne a gaban hukumomin jihar Agadez, a sahun gaba gwamnan jihar Ibrahim Isa da hukumomin gargajiya da kuma malamai. An dai samu halartar jama'a da dama wajen fara wannan aiki, tare da wayar da kan jama'a don ba da haɗin kai na aiwatar da wannan aiki. Magajin garin Agadez dai ya bayyana murnar shi tare da kira ga al'umma na su ba su haɗin kai don gudanar da wannan aiki. Shugaban wannan furoje na PDROM da za su gudanar da wannan aiki ya bayyana cewa sun ɗauki dukkanin matakan da ya dace tare da sa ido da kuma kula ga ɗan kwangilar da aka ba wannan aiki. Sannan kuma da bi sau da ƙafa don cika dukkanin ƙa'idojin da ya dace a dokance, tare da tattalin ma'aikata da kuma al'ummar gari. Wanda shi ma a nashi waje gwamnan jihar Agadez ya bayyana godiyarsa gaba da wannan aiki da ƙasar Nijar ta sanya a gaba, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani tare da gwamnatinsa, musamman ma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkanin masu kamawa a sabuwar tafiyar gina ƙasar Nijar, da ma kuma godiyarsa ga Bankin Duniya da yake bayar da nashi tallafi ga ƙasar ta Nijar. Sannan daga ƙarshe ya yi kira ga ɗan kwangilar da aka bayar da wannan gudunmuwa da ya kammala aikin cikin lokacin da aka basa da kuma aiwatar da aiki na gari mai inganci. Za a dai kwashe tsawon wata 8 ana gudanar da wannan aiki da zai zarta unguwanni daban-daban na cikin birnin Agadez don gyara magudanan ruwa da kuma hanyoyi da sanya wutace don tsabtace birnin Agadez.
Fadar Shugaban ƙasa ta Najeriya ta bayyana cewa Shugaban Amurka Donald Trump ya aike wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu wasiƙar yabawa kan matakan da gwamnatinsa ke ɗauka wajen inganta tsaro da kare rayuka, musamman na Kiristoci. Rahotanni sun ce gwamnatin Tinubu ta yi maraba da wasiƙar, tana kallonta a matsayin wata alama ta kyautata alaƙar Najeriya da Amurka. Haka kuma ana sa ran shugabannin ƙasashen biyu za su gana a yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a watan Satumba. Sai dai jam'iyyar adawa ta yi watsi da sahihancin wasiƙar. Kakakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Abdulrashid Shehu, ya yi zargin cewa salon rubutun wasiƙar da bayanan da ke cikinta ba su yi daidai da yadda Trump ke rubuta irin waɗannan saƙonni ba. Lamarin da ya haifar da muhawara a fagen siyasar Najeriya, inda wasu ke kallon wasiƙar a matsayin ci gaba da harkar diflomasiyya, yayin da wasu ke zargin an yi amfani da ita ne domin inganta martabar gwamnatin Tinubu a idon jama'a.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da faɗaɗa tsarin rundunar sojin ƙasar Najeriya daga rukunoni 8 zuwa 12, tare da ba da izinin ɗaukar sabbin sojoji 28,000 domin ƙarfafa tsaron ƙasa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na ƙara wa rundunar ƙarfi wajen yaƙi da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro, tare da samar da sabbin kayan aikin soja, inganta walwalar jami'ai, da ci gaba da zamanantar da rundunar. A cewarsa, sabbin rukunonin za su kasance a Makurdi, Ilorin, Jalingo da Benin City, yayin da hedikwatar rundunar ta uku da ke Jos za ta ci gaba da kula da jihohin Plateau, Bauchi da Gombe. Gwamnati ta ce za a aiwatar da sabon tsari a matakai biyu, inda ake sa ran kammala mataki na farko a watan Satumbar 2026, yayin da za a kammala mataki na biyu kafin ƙarshen watan Disambar shekarar 2026. Shugaba Tinubu ya yaba wa Babban Hafsan Sojin ƙasa da ɗaukacin jami'ai da sojojin rundunar bisa ƙoƙarinsu wajen kare ƙasar, tare da jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙarfafa rundunar da kayan aiki da tallafin da za su inganta tsaron Najeriya.
Babbar Kotun Najeriya da ke zamanta a Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan mutum uku Da ke da hannu a garkuwa da ɗalibai da malaman wata makaranta a ƙaramar hukumar Orire na jihar Oyo, yayin harin da suka kai makarantar a watan Mayun shekarar nan gabanin nasarar sako su a makon farko na watan Yuli. Zaman shari'ar bisa jagorancin mai shari'a Salim Ibrahim ya zartar da hukuncin kan mutane uku, wato Abdulrazak Umar da aka fi sani da Abu Khalifa, da Yunusa Musa da aka fi sani da Yunusa bin Musa, sannan Shamsu Adamu Sani mai inkiyar Abu Intisar, bayan da dukkaninsu suka amsa tuhume-tuhumen ta'addanci 10 da aka karanto musu. A ranar Alhamis ne mutanen uku suka yi bayyanar farko a gaban kotu, kwanaki 6 bayan gwamnatin tarayyar Najeriya ta shigar da ƙararsu a Juma'ar da ta gabata, wanda ke matsayin shari'ar 'yan ta'adda mafi sauri da aka yanke hukuncinta a gaggauce. Zaman shari'ar ya kuma yi zargin cewa 'yan ta'addan uku, dukkaninsu daga ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Neja, sun haɗa kai da Muhammad Sani da Jibrin Muhammad kana Ibrahim Khabab wajen sace tarin ɗalibai da malamai a tsakanin watan Janairu zuwa Mayun shekarar nan. A ranar 15 ga watan Mayun da ya gabata ne dai 'yan ta'addan suka afka makarantu uku a yankunan Yawota da Ohoro na ƙaramar hukumar Orire a jihar Oyo, tare da sace ɗalibai da malamai 44, waɗanda aka iya ceto su bayan kwanaki 56, yayin da 'yan ta'addan suka kashe malamai biyu lokacin da suke tsare da su. Haka zalika, hatta wajen ceto ɗaliban, Najeriya ta yi asarar dakarunta uku da suka ƙunshi Laftanar F.A. Ishaq da Salisu Musa kana Sajant Abena John Jeromo. Bayan nasarar kuɓutar da ɗalibai da malaman, sanarwar gwamnatin Najeriya ta rawaito Shugaba Bola Tinubu na cewa an kashe 'yan ta'adda da dama yayin da aka kame wasu takwas. Sashen kula da kayan aiki na Rundunar Sojin Ƙasa ta Najeriya ta ayyana neman ɗaya daga cikin jami'anta ruwa a jallo, saboda zarginsa da sayar da kakin soji ga 'yan ta'adda da masu aikata laifuka. Jami'in sojin, wanda kurtu ne mai suna Muhammad Yusuf Amutu, tuni ya tsere daga wurin aikinsa bayan zargin da aka yi masa ya fito fili. Cikin wata sanarwa da sashen kula da kayan aikin soji na rundunar sojin ya fitar ya ce, yana ƙoƙarin gano inda sojan yake domin kama shi don fuskantar hukunci. Rundunar ta jaddada matsayin na rashin lamuntar saɓawa aiki ko rashin ɗa'a ko duk wani abu da zai janyo wa rundunar sojin ƙasar barazana. Duk wani jami'inmu da muka samu da laifin taimakawa ayyukan 'yan ta'adda da masu aikata laifuka ko wasu ƙungiyoyi da gwamnati ta haramta ta hanyar sayar musu da kakin soji ko wasu kayayyaki, to zai fuskanci hukunci ƙarƙashin dokokin soji da kundin tsarin mulkin ƙasa, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Sanarwar ta kuma yi kira ga mutane su taimaka wajen kai rahoton jami'in a duk inda suka gan shi.
Gwamnatin Birtaniya ta sanar da soke ɗaya daga cikin manyan atisayen sojinta na shekara-shekara da aka saba gudanarwa a Kenya, bayan gaza samun lasisin gudanar da atisayen daga gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar Tsaron Birtaniya ta bayyana cewa an mayar da atisayen zuwa wata ƙasa, amma ba ta bayyana sunan ƙasar ba. Ta kuma jaddada cewa wannan matakin ba zai kawo cikas ga kyakkyawar alaƙar tsaro da ke tsakanin Birtaniya da Kenya ba. Tun bayan samun 'yancin kai na Kenya a shekarar 1963, Birtaniya ke amfani da sansanonin horas da soja a ƙasar bisa yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai a cikin shekarun baya wannan haɗin gwiwa ya riƙa fuskantar suka da cece-kuce sakamakon zarge-zargen aikata manyan laifuka da ake yi wa wasu sojojin Birtaniya da suka yi aiki a Kenya. Hakan ya sa ake ci gaba da kira ga ɓangarorin biyu da su tabbatar da gaskiya da bin doka Wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka. Amurka da Saudiyya sun rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniyar haɗin gwiwa da za ta baiwa Saudiyya damar bunƙasa makamashin nukiliya na zaman lafiya ta hanyar amfani da fasaha da kamfanonin Amurka. Sakataren Makamashi na Amurka Chris Wright da Ministan Makamashi na Saudiyya Yarima Abdulaziz bin Salman ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar, wadda gwamnatin Amurka ta ce za ta ƙara ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu. Yarjejeniyar za ta baiwa Saudiyya damar bunƙasa shirinta na makamashin nukiliya domin samar da wutar lantarki, tare da tabbatar da cewa ba za a yi amfani da fasahar wajen ƙera makaman nukiliya ba. Sai dai wasu masana sun bayyana damuwa cewa sabuwar yarjejeniyar ba ta ƙunshi tsauraran matakan sa ido kamar yadda aka saba irin waɗannan yarjejeniyoyi ba. A halin yanzu ana sa ran za a miƙa yarjejeniyar gaban Majalisar Dokokin Amurka domin tantance da kuma yanke hukuncin amincewa ko akasin haka cikin kwanaki 90.